In Baki da Gashin Wacce, kashi na 9, wallafar Maryam Ubam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Ina yama ɗaukacin al'ummar musulmai barka da sallah. Allahu Ubangiji ya maimaita mana. A yau za mu ci gaba da inda muka tsaya. Yana gama faɗan haka ya yi gaba cikin fushi da ɗakin shi na gidan ya nufa. Kausar ido ta bishi da shi cikin mamakin irin wannan halin nashi. Lallai akwai mugun matsala sosai. Gaba ɗaya MD baya mutunta komai da kowa sai business ɗin shi. Yanzu kalli irin fushin da ya yi akan laifin da ta aikata mishi a rashin sani. Wani irin dukiya yake so? Yana da kuɗi na fitan hankali sosai, domin business ɗin mai ba ƙaramin mahaukatan kuɗi ake samu ba. Baya ga business ɗin mai yana wasu business ɗin, to me yake nema? Na tabbata komai na mishi da yake kirarin na ja mishi asara a kwana 2 ko ɗaya zai iya maidawa. Ido ta lumshe cikin wani irin yanayi. Lallai samun MD ba abu ba ne mai sauƙi. Tabbas yanda nake ɗauka da idan mun yi aure sai yanda na yi da shi, ashe Amron. Ta daɗe a tsaye tana tunanin irin halinsa wanda kaf duniya in an cire ibada to business ɗin shi ne akan gaba, domin shi burin shi kullum yanda zai ga kuɗi na shiga mishi cikin account ɗin shi yake. Duk wani abu da zai yi in dai akwai samu to MD zai yi shi. Wani irin ajiyan zuciya ta sauke. MD kam tun da ya shiga ɗaki cikin fushi saboda ɓacin rai har idon shi ya kaɗe sun fara ƙanƙancewa saboda fushi, sai faman kaiwa da komowa yake kamar wanda yake faret. Wani irin iska mai ƙarfi ya furzar domin ya san by now an siya kamfani ɗin da ya yi niyyar siya. MD wani kamfani ne aka yi gwanjon shi a ƙasar France wanda ba wani babba ba ne, amma yana burin in ya siya ya sa kamfani ɗin ya girma ya girmama, domin ya yarda da kan shi in dai ya sa hannu a abu to Allah yana taimaka masa abin ya yi albarka. Kamfani ɗin ta online ake cinikinsa ga wanda ba sa ƙasar, wannan ya ce zai siya kaza, wannan ya ce kaza, wani ya faɗa kuɗi, kowa ya shiru. Aka fara buga abu. MD ya yi ƙari ya tura yana jiran amsa ko wancan zai ƙara kuɗi. Ta kashe system ɗin. Ido ya lumshe lokaci ɗaya yana jin wani irin zafi cikin ran shi. Yanzu idan wancan ya ƙara za a ce ya yi losing kenan. Ido ya buɗe jin ƙaran wayar shi, alaman saƙo ya shigo. Ɗaukan wayan yayi tare da dubawa, lokaci ɗaya sakin murmushi domin saƙon taya murna ne, domin shine wanda ya mallaki kamfani ɗin. Sannan aka ce ya duba email ɗin shi akwai saƙo da aka ajiye mai. Lokaci ɗaya ya buɗe bayan ya kunna data, inda ya ƙara sakin wani murmushi tare da furta kalmar alhamdulillah. Kiran waya yi inda na ji na yana faɗin jibi za mu France a yi arranging kuɗin nan. Ban san mai aka ce mai ba, na ji ya ce okay tare da kashe wayan. Toilet ya faɗa yi wanka, sannan ya fito ya sa riga da wando English wear, ya matuƙar kyau sosai, ya haɗuwa. MD ya haɗu, gashi yaro ga naira. Fita ya inda ya ga Kausar ya wani ɗauke kai. Kausar ganin shi ya sa ta tashi daga inda take ta nufe shi tare da yin hugging ɗin shi tana kuka tana faɗin, "Please MD, I'm so sorry, wallahi I don't mean to hurt you, please forgive me." Hugging ɗin shi ta yi wanda hakan ya sa dole ya tsaya cak. Ido ya lumshe domin baya son jin kukanta ko kaɗan. Lokaci ɗaya janyo ta ta gaba da yake ta baya ta rungume shi. Hannu ya sa ya fara goge mata hawayen da ke zuba a fuskanta ta da faɗin, "Kin san I hate in ga mutum yana kuka, so just stop it." Ai tana jin haka ta sa hannu ta goge hawayenta da sauri cikin jin daɗi tare da faɗin, "Na goge." MD ya ce good, sannan ya kura mata ido na wajen saƙon 5, sannan ya ce, "Daga yau kar ki ƙara shigan min lokacin aiki. Ina so ki sani ba na haɗa business ina da komai. Just remember this, kar ki ƙara shiga min aiki. I'm forgiving you just saboda I achieve akan abin da nake so." Kausar wani irin hawaye ne ya zuban mata a fuska tare da faɗin, "I promise ba zan ƙara shiga cikin aikin ka ba, amma please ni ma ka bani time ɗina ko da babu yawa." Kallon ta yi sannan ya kawar da kan shi ya ce, "I will think about it." Yana faɗin haka ya fita daga gidan. Da ido Kausar ta fi shi, ita ta san halin MD, sai mace mai haƙuri za ta iya zama da shi. Ita ma kanta tana zama da shi saboda ta san shi ne kaɗai namijin da ba zai iya ƙara aure ba, domin mutumin da bai da time ɗin shi ina yake da na tara mata haka? Har da wannan abin yake ruɗan Kausar. Sannan ga kuɗi iya kuɗi, duk inda ta je za a kira ta da matar MD, ƙaramin yaro mai tarin dukiya. Sannan duk wani abu MD yana mata in dai kuɗi ne zai siye shi. Matsalar shi kawai rashin lokaci da baya bata, wanda business ɗin shi ne akan gaba. Sannan mutum ne mara son takura, in dai ka san halin shi to zaka ji daɗin zama da shi sosai. Sai su yi.
4 days abu bai taɗa su ba, domin abubuwan da ke kansa, in ya dawo gida ya gaji, yana buƙatar hutu kamar yadda MD ya ce. Hakan ko ta faru, domin ya je France ya biya kuɗin kamfani ɗin ya dawo. Yanzu aikin gidan mai ɗin da yake son fara ginawa a garin Kaduna shine aikin da ke gabansa yanzu, amma wannan yana ganin mai sauƙi ne, inda ya yi tunani gwara ya gama gyara kamfani ɗin shi na France, wanda hakan yasa dole ya koma can da zama domin haɓaka kamfani ɗinsa. Kausar da MD sun koma France, wanda ya gaba ɗaya hankali MD yana kamfani ɗin shi, sai dai zuwansa France ya sa MD yana samun lokacin Kausar. Hakan ya mata daɗi sosai, inda suke zuba soyayya iya son ransu. Amma duk da haka MD wani zubin in yayi abu kaman ba shi ba, yanzu zai sakar mata, an jima kuma ya ɗaure saboda tsabagen iya miskilanci. Ta gefen su Safina, Safina ta kusa kammala secondary school, domin har sun kusa fara WAEC. Lallai lokaci yana gudu, yanzu burinta ta ganta a high institution, wanda Kamal ya yi mata alkawarin zai ɗauki nauyin karatunta, domin yana son ya ga mace tana da burin karatu. Kamal da Safina sun yi mugun shakuwa, har ta mama ta san Kamal yanzu, har gidan yake shiga wani zubin, inda yake ma Malam Shehu alkairi, domin ya lura da halin shi yana da kwaɗayi, don kuɗin da Kamal yake ba ma Malam Shehu yasa yake son Kamal. Sannan komai Kamal ya ce to zai to ta zauna wajen Malam Shehu. Duk wannan lokacin babu soyayya tsakanin Kamal da Safina, domin har yanzu bai taɓa furta mata kalmar su ba. Yana kiranta da mai Safina, yayin da ita kuma take kiran shi da my blood, domin ta ce shi jininta ne. Sun yi mugun sabawa, har ta iyayen Kamal da ke unguwar Sarki sun san Safina. Kamal ya biya ma Safina WAEC, inda result ya yi kyau, tana da 8 credit, sannan ta hada lokacin ta yi JAMB a waiting for result, inda ta yi sa'a ta samu score ɗin da suke buƙata. Nan Kamal ya ruwa da tsaki har aka bata admission a Kaduna State University, wato KASU, inda suka bata political science. Safina farin ciki wajen ta ba a magana, domin tana ganin burinta ya kusa cika, za ta samu abin take so na rayuwa, ita ma za ta fara tuka mota irin yadda mata ke yi. Kamal yana ƙoƙarin akan Safina sosai, wanda Malam Shehu kullum maganin shi na baka ita halak malak, kawai ka turo a ɗaura aure. Shi dai Kamal sai dai yayi murmushi, domin dan so yana Safina, sai dai kuma baya son katse mata burinta na son karatu, domin ta ce mishi ita sai ta gama karatu ta fara aiki za ta yi aure. Wannan ne dalilin Kamal na yin shiru, amma a yanzu da ta fara zuwa jami'a ya yi ƙudurin faɗa mata abin da ke ran shi, domin ta san yana son ta kamar yadda Kamal ya yi ƙuduri. Yau ya zo wajenta da yamma, ta fito cikin wani dogon hijab wanda ya mata kyau. Kallon shi ta yi cikin girmamawa tare da faɗa, "My blood, shine baka shigo ciki ba yau?" Ya ce, "A'a, ina son in tafi da wuri ne." Shiru yayi yana nazari, can ya ce, "Mai Safina." Kallon shi ta ce, "Na'am, my blood." Ya ce, "Ina son faɗa miki abu mai mahimmanci wanda na daɗe ina ɓoyewa, amma yanzu na ga ya dace in fito in faɗa miki." Safina ta ce, "Ina ji, my blood." Shiru yayi na wajen minti 2, sannan ya ce, "Safina, I love you." Da sauri ta kalle shi, wanda shi ma ita yake kallo, suka haɗa ido gaba ɗaya, kallon juna suke cikin wani irin yanayi. Safina ce ta fara kawar da idanta, sannan ta ce, "Abin da nake ta jira kenan tuntuni, my blood." Sai kuma ta yi shiru tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ta fita, amma ya rufe. Ganin haka ya yi dariya tare da faɗin, "Babu inda zaki yau, sai an faɗa min abin da ake ji a kaina." Safina murmushi ta yi tare da kawar da kai gefe, ta ce, "Please ka buɗe mai." Kasa faɗan blood ɗin ta yi saboda jin kunya a karo na farko. Kamal ya ce, "Safina, tun ranar da na ganki nake jin wani abu a kanki har zuwa yau. Please Safina, ki riƙe ni amana, zan jira ki gama karatu har burin ki ya cika." Ta kasa shi da faɗin, "Bana buƙatar ka jira ni, domin a shirye nake in aure ka, domin na tabbata kai ne namiji ɗaya da na yarda da shi za ka yi min abin da ya dace, kai ne ɗaya da za ka tsaya min ko da kuwa baka aure ni ba. Kamal, ina son ka turo lallai, idan har na ce sai na cika burina zan aure ka, Allah zai kama ni, domin kana nufi na da alkhairi." Kamal wani irin daɗi yake ji da Safina ta amince mishi. Lallai yau ya fi kowa murna, tabbas zai nuna mata shi ɗan halak ne, zai nuna mata yana son ta tsakani da Allah. Soyayya mai zurfi ta ƙara shiga tsakanin Kamal da Safina. Kamal ya turo gidan su Safina, inda Malam Shehu ya yi na'am da batun, sannan Kamal ya ce baya buƙatan komai na ɗaki, Safina kawai yake so. Malam Shehu ya ji daɗi sosai, inda aka tsayar da biki nan da wata 3. To masu sauraron mu, sai mu ce mu je zuwa a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu je yadda za ta kaya. Mun gode.